Assalamu alaikum masu kallon, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri mai albarka tare da ni Abubakar Aramma. A yau mun zo da wata baƙuwa wacce ba zan are bakinta in ci albasa ba, don haka ku biyo mu dangane da shirin zai zama. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Wa alaikum salam.
A masu kallo za su so su ji sunanki da kuma ɗan takaitaccen tarihinki.
To alhamdulillah. Da farko ni dai suna na Shamsiya Muhammad.
Na'am.
An haife ni a garin Kano, na yi firamare ita a garin Kano, na yi sakandare ita a garin Kano, unguwar Kuntau.
To masha Allahu. A wani irin ƙalubale kika fuskanta lokacin da kike neman yarda da za ki shiga wannan harkar fim?
Eh, a gaskiya ban fuskanci wani ƙalubale ba. Sakamakon kyautatawar da Yaya Yusuf yake wa iyayenmu, idan har ya yarda da abu, to mahaifiyata tana yarda da shi.
To alhamdulillahi, a da za ki tambaya a barki wannan harka ta fim, wa kika fara tunkara a cikin gidanku?
Ba na taɓa mantawa a lokacin da na ciro jarabawa ta WAEC da NECO, yaya ya zo gidanmu domin ya duba. To da ya duba shi ne yake tambaya na me nake so, kowace irin makaranta nake so zai kai ni. To shi ne nake faɗa mishi, da na faɗa mishi sai yake min faɗa haka. To da ya min faɗa haka sai ita ma mamata take min faɗa. To daga baya da ya fuskance ni sai aka ɗan yi faɗa dai haka irin na kiyaye halin rayuwa. To a kwana a tashi dai sai na tsinci kaina a harkar fim.
Alhamdulillahi. To Ubangiji Allah ya sa mu dace kuma Allah ya ƙara ɗaukaka. To Shamsiya, sai ki sallama da masu kallo.
To masu kallon muna nuna godiya sosai akan soyayyar da kuke mana. A nan zan ce muku wa'assalam.
A masu kallo, duka duka a nan shirin namu ya zo ƙarshe. A sai ku tara a wani sati. A tare da ni Abubakar Aramma nake cewa wasalamu alaikum wa rahmatullah.